Littafin Balaga ko Sha'awa kashi na 7. Malama ta ɗaura hannun Hamisu a kan breast ɗinta, wato a kan ƙirjinta kenan. Hamisu ji ya yi nonon malama ya wani cakalan hannunsa, wani zar, wani zum, wani sauyi ya ji a hannunsa. Ji ya yi kawai ina ma ya turmushe malama a wannan yanayin ɗin, saboda shi kaɗai ya san wani irin yanayi ya shiga da jin hannunsa a kan tudun nononta. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Bayani aka yi ma Hamisu filla-filla akan cewa gaskiya magana shine dukansu suna da buƙatar junansu. Sannan kuma gani da aka yi cewa aure ba yiwuwa dai tsakaninsu ba. Hakan ne ya sa kowanne ya fidda abin da yake cikin zuciyarsa. Sannan kuma suka ba da amincin cewa kowa a duk lokacin da yake da buƙatar ɗan uwansa zai ba su haɗin kai domin ya yi tsalle a kan ruwan cikinsa. Haka kowanne ya amince da buƙatunsu. Dan a yanzu haka maganan da ake so a faɗa ma Hamisu ya fahimta shine Jamilu, Uzairu, Abdul, sai kuma ɗaya abokin zuwan kan nan, me sunan shi? Najasi ko? Yauwa. Dukansu wayannan matasa guda huɗun ɗin babu wanda bai da budurwa a wannan makarantar ɗin. Dan yanzu haka tsakanin Ummi, Hajara, Indo, Asma'u, Abida, kowanne su ma suna da samaruka a wannan makarantar ɗin. Kai ne kawai dama baka da wata wanda kake ɗan rage zafi da ita. Ok, to dama haka abun yake? Haka abun yake. Yanzu a cikin wanda kake ganin nan, duk wanda ka canka kace kana buƙatan kuɗin huta, wallahi yanzu zan ba ku ɗakina, ku yi abin da kuke da buƙata. Shikenan, ba damuwa. Ni ma gaskiya in dai haka ne ba komai, a turo min ɗaya kawai, kowanne ma a turo mini. Ina ciki ina jira. Malama ta ce, shegen kaya, ka ce dai kai ma dai ɗan hannu ne. To ya za a yi tunda ni ma na zo gari na kalla kowa da bindi, ni ma ai sai na ɗora. Amma dai kyan samu ne na fi so a turo mini da Abida saboda na kalla kaman ta fi kaya. Malama abin dariya bata ta ce, kai Hamisu, ko dai daman kai ma ɗan hannu ne. Yanzu kan koma dai ya dai, don Allah a turo min ita. To shikenan, ba damuwa. Malama da kanta ta zo kunnen Abida ta ce, Abida, mutumin na kiran ki fa, yana ɗaki na, maza je ki same shi. Yunƙura ta yi ta miƙe, tana jin wani sha'awan Hamisu yana kama ta. Ji ta yi kawai har ta yi imagine kawai ga ta nan ga Hamisu sun manne. Ai da sauri ta ajiye karatun nata ta tafi. Bata zame ko ina ba sai wajen Hamisu. Tana zuwa ta kalle shi a kan gado ya kwanta, daga shi sai ƙaramin wando kaɗai a jikinsa. Ya wani juyawa, hajiyarsa ta ɗaga wando tana ganin sama. Ai ko Abida na zuwa ta yi tsalle ta haye gadon ita ma. Hannunta daidai ya sauka a kan cibiyarsa tana shafa masa cibiya. Ah! Abida, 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 tun da ana wannan harkan shine ban shina ba, kaza kaza kaza. Hamisu ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, gaba ɗaya ya kasa tsayuwa ya daidaita maganarsa ya faɗi abin da ya kamata. Jin shi yake tamkar ba shi ba. A hankali ita ma Abida ta yi wani walankeluwa ta haye kan ruwan cikinsa ta ci gaba da faman goga masa ƙasanta a kan wannan sharɓeɓiyar hajiyar tasa. Duk da tana cikin wando ne bata fito fili ba. Ai da zalama ya yi zalama, da romantic ya yi romantic. Yadda ake tsotson baki abun ɗin ba a cewa komai. Ai da wuri gaba ɗayansu kowanne ya yi fatali da kayan da yake jikinsa. Ya zama na babu wani kaya a jikinsu. Ai ko Hamisu ne ya saita hajiyarsa, wato sharɓeɓiyar wutsiyarsa kenan a saitin ƙasan Hajara da ya buɗe yana ganin ƙwaryan ƙasan nata da yake wani fitar da ruwa. Ai shiganta kawai ya yi ba ƙaƙƙautawa don tsayawa dogon romantic ma komai zai iya faruwa. Ai ko Hamisu na shigan yarinyar nan ji ta yi har ta wani ɗauke wuta ɗai, ba ta jin komai. Kawai dai ta san cewa eh an shige ta, amma ba ta san ya aka yi ba, me aka kaya ba. Shi ko Hamisu shigansa ke da wuya ya ji wani canjin yanayi. A duniya yake ne ko ko a barzahu yake ne, shi dai ya rasa gane a wani duniya yake ciki. Hankalin shi a kwance, ba abin da yake damunsa. Imagine yayi a ransa, wai dama haka ƙasan mace yake tunda shi ne bai aure ba, kaza kaza, ya faɗi wannan ya faɗi wannan. Ai wallahi ko da bai aure ba da ya dinga ɗan rarrage su a na maƙwabta ko da a layi ne. Haka yake ayyanawa a cikin birnin zuciyarsa.
Wani irin sussuka da yake wa yarinyar nan. Kai, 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 abun ba a cewa komai. Allah sarki, wannan kenan. Bayan barin Alhaji Dauda na Lami gidan Hajiya Innan Kausar, bai zame ko ina ba sai wajen ɗan uwansa. Yana zuwa ya zayyana masa abubuwan da yake faruwa. Gaskiya ne, ni ma wallahi dan so a ce ka yi aure saboda zamanka babu auren nan. Gaskiya ni ma kaina ban goyi baya ba saboda dama ya kamata a ce kana da mata. Shikenan yanzu an shirya komai, eh an shirya komai kuma na gaya mata cewa daga nan zuwa gobe jibin Allah ya yarda za a kawo sadaki. Wani jibi? Ai a gobe da a kai sadaki komai da komai, sannan a jibin za a ɗaura muku aure. Allah ya, a'a to me a ciki? Ai abin da ya dace kenan kai kai. Kaga bai kamata a ce an ɗauki lokaci ba saboda ma gudun samun matsala. To shikenan babu damuwa. Haka ya masa bayanin duk abin da yake tafe a tsare da komai da komai. Sannan ya ce gaskiya ka yi kyan kai sosai, Alhaji Dauda. Ka yi kyan kai sosai. Gaskiya na ji daɗi sosai. Ka faranta mini, babu damuwa. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah kuma ya ba da zuriya ɗayyaba. Amin, amin. Fitowa ya zuciyarsa fal farin ciki. Ya shiga motarsa yana tafiya zuciyarsa babu komai. Shi kaɗansa ya ji wayansa na ringing. Ɗagawa ya yi. Yana ɗagawa ya kalla namban Alhaji Inuwa mai dala ne. Yana ɗagawa kunnensa. Alhaji Inuwa, ya kake? Ai lafiya ƙalau fa. Ya kwana biyu? Lafiya alhamdulillah. Wallahi kaman ka san yanzu haka wurin ka dan zo. Allah ko mutumina. Wallahi na gaya maka. To ya aka yi, me yake faruwa? Wallahi dama aure nake so na yi. Aure kuma? Eh wallahi. To ka san dai ban da mata. Eh fa gaskiya to auren naka gaskiya important. To amma waye za ka aura? Ina wata matan abokinmu Malam Inuwa Mai Goro wanda ya rasu? Okay, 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 okay. Na tuno. To ai dama ba rasuwa yayi ba. Rasuwa yayi mana. Okay, rasuwa yayi ko? Eh mana. To ita nake so na aura. A to gaskiya abu yayi kyau sosai wallahi. Dama ina son zo wajenka ne akan da ka raka ni gobe da mu kai sadaki da abubuwan da ya kamata gidan ɗin. A to shikenan babu damuwa. Allah ya kaimu gobe ɗin. To shikenan ba damuwa. Sai na ji ka. A ba damuwa, wannan kenan. Gefen Innan Kausar kuwa ta ci kwalliya ta caɓa tana jin wani kanta kamar wata budurwa ɗanya shatab. Ta ce gobe kamar haka fa an kawo sadaki, an jima kamar haka an ɗaura min aure. Ni ma zan dawo duty na oya dance. Dama wallahi na yi kewan wutsiya. Na yi kewan Hajiya a ƙasa na. Kai, kai, kai. Yau dai Allah ya karɓi addu'ata. Wallahi dama mutumin nan kamar ya san cewa na jima ina son shi. Kawai dai ban san inda zai ɗauki magana mana idan na gaya masa. Amma tun da Allah ya sa da kanshi ya gaya mini, a to shikenan magana ya ƙare. Gaskiya sosai ma kuwa. Allah sarki. Wannan kenan. Gefen wayannan Dakta ɗin kuwa, wato Dr. Majid kenan da kuma Hajara. Kai, casu continue fa. Dan a yanzu kenan gari ya waye. Dr. Majid ya fito asibiti. Yana zuwa dama da salamansa don ya je an haɗa sa. Sannan yarinya ma ya yi mata alluran haɗi a jiya kafin ya baro. Dan dama sai zuwa ƙarfe 6 na safe ko zuwa 7 zai fara aiki. Aiko yana zuwa ya je a makare bai je asibitin da wuri ba. Ita ko tun ƙarfe 6:30 hankalinta in yayi dubu ya tashi. Yana shiga ɗakin da aka ajiye ta. Aiko ya kalle ta tana tsaye. Ɗakin a kulle yake. Gaba ɗaya ta yi tsirara haifuwan uwarta. Tana jin yanayi kawai wanda gaba ɗaya ta rasa tana cikin wani irin yanayi ne. A yanzu dai kawai in fact tana da buƙata ta ji hajiyarsa ne a ƙasa, hajiyarsa ne a ƙasanta don iya abin da take da buƙata kenan. Saboda hankalinta in yayi dubu to ya tashi. Ta rasa abin da za ta yi. Ita kaɗai ta san me take ji. Aiko Dr. Majid yana ƙarisawa gare ta. Ya rungumo ta a jikinsa ya matse ta, sai da ta yi wani ɗan ƙara. Ta ce, "Ah, Doctor, tun ɗazu nake ta neman ka amma ba ka zo ba. Ah, Doctor, inna lillahi Doctor." Tana maganan nan gaba ɗaya tana ta lafewa jikinsa yadda yake jin na shanunta a ƙirjinsa. Kai, kai, abun ba a cewa komai. Abun ba a misaltawa. Dan shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa akan wannan yarinyar ɗin. Shi kaɗai ya san a wane irin hali yake sosai yadda yake. Aiko yana riƙe da ita sai ganin yayi wani ruwa yana ɗan zubowa a ƙasanta wanda bai yi aune ba. Yana ɗan jiyo da kansa ya duba sai ya kalli wannan ruwan fa Da ƙasan da yake zuba, hannunsa ya sa ya kalla ai daga cikin ƙasan ɗan dabinon da yake zubawa, saboda a yanzu tana hannu ne, ta rasa abun yi. Ƙara ƙanƙame shi take a jikinta sosai. Dan gani take kaman zai gudu ne ya bar ta, amma ba ta san cewa shi ma fa yanzu ya shigo kenan ba. Ai kan ka ce me, bel ɗinsa kawai ya zare ya yi ƙasan da wandonsa. Ai ko sai ga hajiyarsa ta fito a tsayenta, a miƙenta, wato a jarabenta kenan. Tana fitowa ai ko fara goga mata yayi akan maranta, ta ji kaman abin da take nema kenan. Ai ko wani sanyi ne ya lulluɓe ta, ta ji gaba ɗaya kaman ta fi kowa jin daɗi a duniya. Ai kan ka ce me, Dr. Majid ya cika mata ƙasan nan wab da wannan wutsiyar tasa, wanda ya sa hannunta ta yi goho ta dafa gadon asibitin ɗin. Ai ko yadda yake shiga ƙasan nan da hajiyarsa, kai kai, abun ba a cewa komai. Dan ba ƙaramin sukuwa yake mata ba yadda yake da buƙata. Yadda yake mata sukuwa, abun ɗin fa ba a cewa komai. Dan shi kaɗai ya san wani irin daɗi yake ji. Sukuwan da yake mata, kai, ba a cewa komai. Nan ko ai gaba ɗaya saboda zuwa anjima za a mai da ita gidan iyayenta, shi yasa yake mata wannan irin sukuwan ɗin, wanda ko da ta koma ma abun ba zai yi tashi irin kamar yadda yake na morning nan ba. Sai dai ya tashi mata iya ta kaɗanta, ta ɗan sha magani ya kwanta, sannan kuma zai iya ɗaukar lokaci ma bai ma tashi sosai yadda ake tsoro ba. Wannan shi ne dalilin da ya saka Dr. Majid ya ci gaba da sussukanta yadda yake so. Dan yadda yake buga mata gwatso, abun ɗin ba a cewa komai. Ita kuwa Hajara in ban da ihu da neman ɗoki ba abun da take yi. Ah, wayyo, ah, wayyo Allah likita, likita a hankali, wayyo Allah, ah. Shi ko ina ko a jikinsa damuwarsa kawai shine ya kai bango, ko in ce ya kai gejin abin da yake ayyanawa. Wannan shine iya kaɗai abin da yake da buƙata. Gaskiya Hajara ta karɓi saƙo daga wajen wannan boss ɗin nata yadda yake hankaɗanta, kai kai, abin ba a cewa komai. Ni kaina ɗan Bello sai da abin ya ɗaure min kai, na ce wai irin wannan zankaɗa hakan nan kana likita, kai da zaka gyara kuma kai ne kake ɓatawa. Ba ƙaramin ciwuwa tayi ba sosai. Dan gaskiya ya yi ruwa sosai matuƙa. Dan in an bar ni ma sai in ce ya yi ruwa ya fi sama da ukun ma kafin na sassauta mata. Allah sarki duka duka ne.